Akwai kyautar da aka yi wadda ba zan taɓa yin manta ba akan wannan sana'a, biya mun kuɗin makarantar da aka yi. Bayan haka kuma, na biyu, gudunmawa da wani ya bani ₦5,000, sai na je na so wannan kayan yankan farce. Na uku kuma, akwai wata matar da na yanka mata farce, ta haɗa ni da mai gidanta ya ban aiki. Wannan har in koma ga Allah, gaskiya ba zan taɓa mantawa da wannan ba. Burina na gaba yanzu bai wuce a ce in samu dama in ci gaba da makaranta. Gaskiya na yi almajiranci, amma gaskiya tsakani da Allah yanzu ba zan so a ce ɗauki yaro na mai da shi almajiranci ba. Saboda mene? A Islamiyya ma za ka iya sa yaronka zai karatu, zai yi sauka abun shi yana kusa da ka, za ka training shi, za ka training yaranka. Sai kuma can da yanayin kan farcen koma, ai abun ba zai ba. Kiran da nake ma matasa, da mai sana'a hannu, da mai kasuwanci, da wanda bai da sana'a, in ka shiga kaya masu kyau, in ka je ka shiga jama'a, kowa zai so ya dinga amunna da kai. Ni ina son yi aboki da wanda yake da sana'a, wanda ko ina aka tambaye sana'anka zai ce ai ga kayan sana'a na abun shi, ya riƙe shi hannu biyu. Lokacin da nake secondary school, wallahi akwai wanda suka zo suka same ni suka ce, "Rabi'u, wannan ba girman ka ba ne, kana yankan farce kana makaranta, sai mu dawo makaranta sai ka ɗauki kayan kan umba, bai kamata haka ba, ai wannan ba ajin ka ba ne, ka san kana makarantar boko ne, ba almajiranci ba ne." Sai na da sai ce ayya, kowa da hanyar da Allah ya nuna mishi zai ci abinci. To haka ne, wannan ne Allah ya nuna mu. Saboda wannan, alhamdulillah, masha Allah.